Allah ya kyauta. So hakan za mu tashi mu yi abin da ya kamata, mu tashi mu yi abin da ya kamata akan waɗannan azzalumai. Kuma Iran ta ba mu darasi, ta ba mu darasi. Duk mai koyon karatu ko mai ganewa ya kamata yanzu ya gane hanyar zaman lafiya da waɗannan mutanen shine kai kanka ka tashi, ka miƙe, ka yi abin da ya kamata, ka yi aiki. Amma in dai za ka biye musu, to ba abin da za ka yi musu yadda. Wato irin walan tarda ankal yahudu walan nasara a cikin irin muna son duniya ta ƙara gane waɗannan imperialists ɗin, a ƙara gane makircin da suke kunshe da shi da da'awan demokradiyyar da suke yi ta ƙarya, ta ƙarya, da yanda in suka so za su ƙirƙiri duk sunan da suke so su kalawa. Da kalman terrorist da idan Turawa suka faɗa ina jin nauyinta cewan wane me ya kai shi zama terrorist. Amma yanzu idan irin waɗannan mutanen suka ce ma mutum terrorist, to lokacin da zan fara tunanin ko dai mai gaskiya ne, ko dai mai gaskiya ne, saboda abin da ya bayyana mana a aikace daga ta'addancin Amerika da uwar gidanta Isra'ila akan Iran, bayyanannen ta'addanci wanda yake ba ya da mubarrir. Aka kala musu wani suna, ana cikin zaman sulhu da su, aka auka musu, aka kashe mutane abriya abriya, wanda wato ni zan so wannan mahaukacin shugaban America ya karanta falsafar yaƙi a musulunci, ya karanta musuluncin da suke zargi, suke tuhuma da cewa ya koyar da zubar da jini da sauransu, su koma karatun addinin musulunci su ga menene dawabit da addinin musulunci ya shimfiɗa akan me yake sa har a yaƙi mutane, kuma in ana yaƙin menene girma da mutuncin wanda ake yaƙa da haƙoƙinsa da addini ya wajabta a kare masa har a halin ana yaƙansa. Da za su gane kuma da suna da kunya, da sun yi wa addinin musulunci sujudan girmamawa. Saboda yan uwa, wallahi wannan abin ya ƙara exposing rauninmu a matsayinmu na al'umma. Mu tashi mu ƙara haɗa kanmu a duk inda muka sami kanmu, mu ƙaddamar da musulunci. Na'am, ni ina fahimtar addini ta mahangan Ahlus Sunna wal Jama'a, Allah ya albarka. Ni ina bautawa Allah subhanahu wata'ala a cikin makarantun Ahlus Sunna ɗin ma, ina bautan Allah ta karantarwan ɗariƙa, Allah ya albarka. A'a, ni ina fahimtar addini a cikin makarantar Ahlus Sunna wal Jama'a, ina bautan Allah ta karantarwan salafiya, Allah ya sanya alkhairi. Ni ina kaza, ina mazhaban Malikiya a cikin mazahib na fiqh, Allah ya yi albarka. Amma fa sama da duka waɗannan akwai wani abu sunan shi musulunci. Akwai wani abu sama da duka waɗannan sunan shi musulunci. Kar mu manta da wannan, kuma mu ƙarfafi zumuncin wannan musulunci da duk abin da za mu iya. Mu ƙarfafi wannan zumuncin na al-Islam, mu gina ƙaunarmu da akasinsa akan wannan musulunci ɗin. Mu ƙarfafi zumuncinmu, mu kyautata zamantakewanmu, sannan kuma wannan ba mu barrir ba ne na mu cutar da wanda ba musulmi ba. Ba mu barrir ba ne na mu munanta alaƙa ga wanda ba musulmi ba. Addinin musulunci yana da mutane kala biyu. Ko a Ƙur'ani kaji ana kuffar kuffar, qatilul ladina yalunakum minal kuffari kaza, makamantan waɗannan, a yaƙi kafirai, a yaƙi kafirai da sauransu. Abin da ake nufi masu yaƙanku, mutanen da suke yaƙanku shi ake nufi. Amma Ƙur'ani yana rarraba tsakanin abokan zama, abokan zama waɗanda ba addininmu ɗaya ba, ‘yan lakum dinukum waliya din.
Da kuma waɗanda suka zaɓi su yaƙi da al'umman musulmi, to wannan ba wani makawa sai al'umman musulmi su kare kansu. Ala tuqatiluna qauman nakathu aymanahum ko wa hammu bi ikhrajir rasuli wa hum bada'ukum awwala marra wa hum bada'ukum awwala marra udhina lil ladhina yuqataluna bi annahum zulimu. A babin kare kai da kiyaye girman addini, addini ya yi umarni da ba wai kawai aje don mutane suna addinin da ba naku ba a far masu a ta kashe su. Wani irin ma mantik ne wannan na hauka? Babu wannan karantarwa addinin musulunci. Dan mutane ba addinin ku ɗaya ba, kawai ku je ku far masu ku ta yayyanka su, ko a je a yi ta harbin su irin yadda America suka yi wa Iran. Su ne dai a nasu addinin, addinin kuma addinin su addinin sarrai ne, addinin sarrai da addinin Zionism, sahayina, sahayina sawa'un daga cikin Yahudawa ko sahayina daga cikin Kirista, dan akwai su, akwai sahayina a Yahudawa, akwai sahayina a Kirista. To addinin su shine yake koyar da su wannan, amma ba addinin da Allah ya saukar na Yahudanci a asalinsa ko addinin da Allah ya saukar na Nasaranci a asalinsa baya koyar da shekar da jinin abriya, innocent. Babu wannan a cikin, ba zai yiwu ba ma wannan ya zama karantarwan addini da Allah ya saukar da shi, sai dai son ran ɗan adam. Wannan ne zai bayu zuwa ga magana ta biyu, ita ce halin da al'umman musulmi suke ciki a Jos, ko mutanen Jos gaba ɗaya suke ciki, na fitintunun da suke ta faruwa suka ƙi ci suka ƙi cinyewa. A hutubar da muka yi jiya ta shafi wannan, to amma ba lokacin da zan yi bayanin hutuban gaba ɗaya, amma wannan gabar tana da matukan muhimmanci saboda alakanta da waƙe mu.